To masu kallon mu, ga dai damban nan, wannan damban ma mai kyau ne. Shagon Ebiyar daga ɓangaren Gurmada. Dan Hausa, wato shagon Dan Hausa, yaron nan wanda ake ji da shi, shi ma daga ɓangaren kudu yanzu shine daga ɓangare na wato kudu kamar yadda kuke kallo. Shagon Dan Hausa shine mai jan gashi daga ɓangare na wato kudu. A shagon Ebiyar kuma Ebiyar ɗin, shagon Ebiyar daga ɓangaren Gurmada, wallahi ga dai damban nan. Musu ba Kano YouTube ke ga muku wannan dambe. Ga dai damban nan, wallahi da ku ake. Shagon Ebiyat Dan Hausa, shagon Dan Hausa, wallahi ga dai damban nan. La ilaha illallah, la ranar girman Allah ya suba da shagon Ebiyat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yanke shi. Inna lillahi, yau dai Gurmada suna ganin ta kansu. Wallahi ya zubar shagon Ebiyat. Wai ya billahi. Wallahi dai shagon Dan Hausa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ga shagon Dan Hausa ya zubar shagon Ebiyat. Inna lillahi, kai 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 kai, Allah ya kiyaye. Wallahi yau dai an sa Gurmada a gaba. Allah dai ya kiyaye. Wallahi an sa Gurmada. To Allah dai ya kiyaye. Ga dai damban nan yanzu an riga wato an gama. Bagon Zayyanu ma dai ya samu kadar faɗuwa amma dafawa yi. Ga kuma ainihin a shagon Ebiyar ya kife shi ma. Sanata Tawa tana waya za ta gudu. Ga Sanata Tawa nan. Wallahi yau da an sawo Sanata Tawa a gaba. Ga ta can tana waya. To ba mu san dai wanda take waya ba. Allah ya kiyaye. To dai kan amma alhamdulillah ya dawo. Kada ku garajen sakinsa. A kan ku garajen sakinsa. Yauwa, ku bari a hankali. Kan ku garaje, ku ƙyale shi a hankali ya gama dawowa. Allah ya kiyaye gaba. To dai dan ba ne dai gashi nan dai yadda aka buga shi. A wasa ne dai gashi nan dai. To ya dawo wallahi. Amma dai kafa sa yanzu ta yi nauyi wallahi. Gashi nan fa kan ku garajen sakinsa dai yauwa. To Allah ya kiyaye. To ga dai wani lamban nan a tsakanin Manu Kolabe da Alin Saiwa. Alin Saiwa shine daga ɓangaren kudu. Manu Kolabe, la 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 la. Alin Saiwa ya koma wanko hannu. Billahi lazi dai Allah ya kiyaye. To, billahi lazi dai Allah ya kiyaye, na ga Alin Saiwa ya wanko hannunsa, Allah ya kiyaye. To ga dai lamban nan an koma wallahi. Manu Kolabe daga ɓangaren Gurma da Alin Saiwa shi ma daga ɓangaren kudu. Wallahi ga yi nan. Ta. Ga yi nan Manu Kolabe ya koro shi. To. Ga dai lamban nan. To, wallahi ga Bagon Alkawo da can yana ta nunawa kamar shi yake yin damban. Ga dai damban nan ne. Ta, ga dai damban nan. Ta. Ta.
Mun ga yana zuba turare a tsakiyar fili, wallahi dai ya ga faɗuwa suke ko kuma daure ko daure musu filin ake ba sani ba. Mun ga Bahagon Zayyanu da turare ya zo ko ya warware filin ne ba mu sani ba. Ta ga yamman nan dai, to ga dai damban nan ana yi. To Manu Kwalabe fa, wallahi ga nan. Ta Manu Kwalabe fa, wallahi ga nan Manu Kwalabe narkarsa yake, billahi lazi ya biyo shi. Wallahi Alin Saiwa ya rasa inda zai sa kansa. Kai ka kwanta ka huta Alin Saiwa, in ka ga ba za ka iya ba. To yau ba gurin haɗa hankalinsu ya tashi, don wallahi da Bagon Alkawo jiga idan an ɗauko shi, da an ɗauko shi ma baya jin daɗi, amma ganin an musu wannan kisa guda biyun, wallahi yaron ya yi zuciya, mun ga ya ɗaura hannunsa, shi ma za a yi wasan da shi, za mu ga yadda wasa zai kaya. To ga ɗan fulanin Bagon 'yan sanda da wannan yaron shi ma ɗan gurma ɗan nan, wallahi yaron nan ɗan gurma ɗan akwai zafin rai, saboda shi ma dai gashi nan ne. To ɗan fulanin Bagon 'yan sanda, to. Ayya, wallahi da gura maɗa, inna lillahi billahi lazi an kuma bige gura maɗa. Yau gura maɗa sallamarsa ake ta yi, subhanallahi. Wallahi da yau an sawo gura maɗa a gaba. Billahi lazi gura maɗa uku sun huɗu, sun uku sun waɗi. Yau dai Allah da ya kiyaye, an yi watan da gura maɗa. Kai Allah ya kiyaye, wasa kenan. Yau gura maɗa kibewa suke ta yi, Allah da ya kiyaye. An zana tawa nan fa ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Wallahi ga tana tana kewayawa, ta rasa inda za ta sa kanta. Sanata tawa wallahi ta zauna, duk inda ta zauna zafi yake mata. Ga ta can tana kewayawa, subhanallahi. Wallahi sanata tawa ga ɗan litisan yana mata rakiya. Mun rasa, ta rasa inda ta dawo, wallahi ta rasa inda za ta sa kanta. To za ta shigo cikin fili, subhanallahi. Wallahi sanata, Allah ne kiyaye. Wallahi sanata tawa ta rasa inda za ta, ga tana tana kewaye fili, ga sanata nan ana mata da cutar gurbaɗa, ta rasa inda za ta sa kanta, kewaye fili take, ko ba ta gurin zama, addu'a take, ta rasa inda za ta sa kanta. Sanata tawa ta rasa inda za ta sa kanta, ga ta rasa inda za ta sa kanta. Sanata da addu'a take. To Allah ya ansa miki addu'a kike kenan. To gurbaɗa ta yanka su da ja da ja. To masu kallon mu, ga dai banan za a take shi tsakanin Ramadan da Bahagon Zayyanu. Wallahi wannan dambare sai an tashi. Wato har yanzu wannan dambe kisa ɗaya da ba ko ɗaya suke. Wato Bahagon Zayyanu ya bige a Ramadan a jihar Katsina kisa ɗaya. Shi kuma Ramadan yana neman farkon kisan nan. To gashi nan ta kuma haɗa su dai a wannan gida, za mu ga yadda damben zai yi. To Ramadan da ya jiya ya nasara ya bige Manin Garkuwa shekaran jiya a wannan gida. Yanzu ga dai damben nan. Bahagon Zayyanu shine gajere daga ɓangaren Gurmaɗa. Ramadan shine dogo daga ɓangaren Jamus. Wallahi ga dai damben nan. Ta. Ta, ga dai damben nan. To ga dai damben nan. Ramadan Bahagon Zayyanu. Billahi lazi ga dai damben nan. Wallahi mutuwa ake a damben. Wallahi. La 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 la. Wallahi ga nan. Wallahi ya gaba Bahagon Zayyanu. Wallahi Ramadan. To ga fa Ramadan nan zai dawo. Wallahi ga dai damben nan, ga Ramadan nan.
Ga Bahagon Zayyanu nan shi ma ya dawo. Ha. Ga dai damban nan wallahi an koma. Bahagon Zayyanu dai shine gajere. Ga dai damban nan. Kamar yadda kuke kallo, wallahi komai zai iya faruwa. Komai zai iya faruwa wallahi ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Bahagon Zayyanu, Ramadan. La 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 wallahi Bahagon Zayyanu ya samu shi ma. Wallahi Bahagon Zayyanu ya same shi. Shi ma ga nan dai. Wallahi sun canja damban. La ilaha illallah Bahagon Zayyanu. Wallahi Ramadan ya bige Bahagon Zayyanu. Bahagon Zayyanu ya yo kafa. Ba shi amma kafa baya kafa yau da ya daga kafa. To dai dan bane ba inda baya kamawa. Wallahi dan bane ba inda baya kamawa. Amma ba komai Bahagon Zayyanu wasa ne. Ba inda baya yi Ramadan dai yayi nasara. Wallahi ya ci imani kenan, ya ci Ramadan, ya cike Bahagon Zayyanu, ya rama kisan da Bahagon Zayyanu ya masa. Ta. To ga dai mota nan za a fara kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga Bahagon Inda nan, yaron nan mai ƙoƙari, wato ya ɗaga hannunsa za a fara wannan da. To ga dai lamban nan. Masu kallon mu ga dai lamban nan. Wannan mai damara wato ruwan goro shine daga ɓangaren Jamus. Bahagon Inda kenan. A Bahagon Inda daga ɓangare na Jamus. Shagon ɗan Sama'ila shi kuma shine Badame daga ɓangaren Kudu. Ga dai lamban nan. Ga dai lamban nan. Ai. To ga dai lamban nan. Ga lamban nan an dawo kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Shagon Inda dai mu ce Bahagon Inda shine mai ɗamara. To ga dai lamban nan. Ta.
Amma da ya riƙe, da ya riƙe.
Ha.
Wala uban ka shagon Inda, ka shagon Inda, shagon da Sama'ila, shagon Inda. A daina Afirka. Yalo. Da kai da sanin kura ku ba su da. A cikin dambe. A cikin da gaskiya dambe. Ka gane za su gyara. Amma ya za a yi zama da matsala.
To ga dai damban nan.
Ya kuma su suka yi su ta bata.
Ya kulle ciki, ya zauna da kansa. Wallahi ya kulle ciki, ya ji musiba. Wallahi cikin sai da ka. To wato dukan ciki a damban bala'i ne. To ga dai dambanin sakamakon wannan dambe yau corona zai dambansa, amma corona yana da rauni a kafa, saboda haka maybe.
Abubakar Yahaya dogon mulmula na shekara 20, ɗan jihar Kano PRP, da kwa Yusuf Aliyu coronavirus ɗan shekara 19 wanda aka haifa a fagen local government. Dan mun bai damba ko dai ba. Ko? Dan mun bai damba ko dai ba, kuma yanzu bai da lafiya. Gaba shi ta samu matsala. Ya ce ba zai iya ba, da aka ba dogon wani mola. Kisa Allah ya sauke. Ta babu wata mama shigo. Umar, Sabi Umar, Bagon Gambo da ɗan jihar Kano gama, shi ma bai da lafiya. Ba zai iya ba. Sai ga wannan ta kusa. Yanzu aka shagar rage ta shirya, amma kafin su shirya. Garkuwar cindo gobe shi ne na ƙarshe zai zo Cisco. Waɗannan guda gudun kudu kudu arewa, gobe idan Allah ya kai mu akwai dambe na mai girma mai daraja Excellency AA Zaura, ya ce ni ma ɗan jihar Kano ne, kuma ni ma mai sha'awar damben nan ne na gargajiya. Ya ce wannan kofi da za a sa shi, za mu ga kudu ne za su ɗauke shi, arewa ne za su ɗauke shi, ko kuma gurmada. Wanda ya ci kofin nan suna da kuɗi ₦100,000, wanda abin da ya zo da shi. In ya zo da wani abu mai kauri ya kai miliyan ma, wannan ruwan suna su yi ba na wani ba ne, sai da kayan sallama. Sannan wanda ya zo na biyu suna ₦60,000, wanda ya zo na uku suna ₦40,000. Don haka wannan kofi za a sa shi, ko ne za a bani shi minti uku uku so biyu ne, in kai saurin kisa za a rubuta, in kai tuwo koyin ɗaiɗai, in ka cire koyin ka ci wasa da koyin, koyin biyu za a baka, in ka buge three koyin za mu lissafa mu ga waye ne su waye na biyu su waye na uku. Za su gobe ƙarfe 4:30 iya waɗannan 'yan damban mu kaɗai za mu kome. Duk wanda ya zo ya zo da kayan sa ya zo guri ya zauna. Garkuwar Cindo da shi da wannan dogon Cisco su ma za su kome. Amma iya waɗannan 'yan damban su ne za su kome da baki ɗaya. Za mu kofin nan arewa zai yi ko kuma gurmada. Da haka a gobe za mu yi zaɓe a cikin dambe. Wanda kuma bai da lafiya ya je ya sanar da kwanciyar bai da lafiya a can. Kafin gobe idan Allah ya kai mu. Da haka gobe ƙarfe 4:30 za mu shiga da dambe. Da haka ina ne ka shirya, ina ne ka shirya. Sai ka wani ya ta aura.
To ga dai dambanan za a taka tsakanin Abba Shagon Rocket da Ilele Garkuwa mai caji na damban mota mai martaba, wato a kuma ce dai Eto Ganduje ne, ba mai martaba ba. A mai martaba da zan ce mai martaba a ce Aminu Ado Bayero, to ba shi ba ne. Wato Dr. Umar Ganduje shine za a yi damban nasa. Eh, gashi nan.
Isa Suleiman ina ne na shekara 25 Plateau daga hannunka.
To ga dan Plateau nan Ilele ya daga hannunsa.
Plateau Misau. Bayan dabban mai girma gwamnan jihar Kano ne, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ya dabban nan za a koma. Wai, shi ba daidai da bana.
To ga dai damban nan tsakanin Ilele Garkuwa mai caji, damban gwamna.
Gashi nan da shi da Abba Shagon Rocket. Ha.
Wani wanda ya kisa a saƙon 5 ya wanda ya kisa a saƙon 6. Kaga da ƙwallo ba ka gobe ina ya kai dan da guda bakwai ne. Amma yalo Fito wannan ko ya wuri mun saba ganin wahala. Fito gobe idan Allah ya kai mu kowa su security ne. Za mu ce kuma mai girma excellency da gonan mota ya ce ku da mota ɗaya an can kawai.